Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkan mu sake kasancewa da ku a cikin wancan namu na Soft Technology kamar kullum, sana Muhammad Sabi Yakuf. Darasin namu na yau za mu yi darasi akan CM2, wato darasi na uku kenan. A cikin wannan darasi insha Allah za mu magana akan drivers guda biyu, wato drivers na card reader da kuma drivers na shi kansa yadda zaka saita setup din na CM2. Mun gama da abin da shafi dongle manager, mun gama da shi, mun gama da ɓangaren drivers ɗinsa. To yanzu kuma za mu zo ɓangaren abin da ake cewa card reader, wannan drivers wanda za a ce sai da shi wannan card reader din na CM2 yake aiki, wanda gaskiya an baka install da wannan drivers din ba, to card reader ɗin naka zaka ba hawa sosai. Ba sun mun saka wannan, sai mu zo mu koya muku yadda ake saka wannan shi kansa CM2 ɗin da kuma wannan CM2 MT2 da sauransu da sauran abin da shafi na SPD da sauransu. To shine abin da za mu bidiyon akai insha Allah. Amma Allah ya haƙuri da rashin zuwan bidiyon akan lokaci. Ban san shi haka darasin CM2 ke da wahala ba ɓangaren bidiyo. A ɓangaren flashing ina aikin sa normal, amma kuma gaskiya ɓangaren ɗaukar bidiyon sa gaskiya mata da sauran dongle da nake aiki da su. Saboda haka wannan abu ne sa aka ga bidiyon baya zuwa akan lokaci. Domin wallahi inda na san haka zan sha wahala wajen bidiyon sa, to tabbas ban ci a siya ba, saboda kawai dai sai dai a gwanin lokacin da Allah ya sa wannan. Saboda kun ga kwanakin ma za ku ga dan yi faɗa ma akan cewa waɗansu sun fara matsa min lamba game da cewa ba sa ganin darasi na fita. To gaskiya bidiyon sa gaskiya na da wahala, ba kamar sauran irin bidiyon da yake muku ne ba. Gaskiya shi za ku ga wannan baya zuwa akan lokaci. Sai dai gaskiya wannan ni ma ina jin ba daɗi kasancewa a cikin haɗa kuɗi kuma a ce wannan bidiyo ba zuwa akan lokaci. Gaskiya wahala aikin ne yasa bidiyon ba zuwa akan lokaci. Yana da wahala aiki, gaskiya da wahala aiki, ba kamar sauran irin dongle ba ne, saboda yana da karkici da yawa ne da ce kuma wannan wajen ɗaukar aikinsa da sauran abubuwa. Sannan ko da aikinsa ne mun tashi sai mun fara da za ku gani, ko da aikin wannan aikinsa ne mun tashi za ku ga ina da alaƙa kan wasu abubuwan. To yasa za ku ga bidiyon bai fi zuwa akan lokaci ba. Ni kuma wallahi lokutan ɗan kwana biyun nan uzurka na suka min yawa, yasa za ga bidiyon ba zuwa akan lokaci. Dan Allah ya dinga mun haƙuri, a mun uzuri da rashin zuwan bidiyon akan lokaci. Uzurka ne suka min yawa yasa bidiyon baya zuwa. Ba ma son mu dinga yin bidiyo in ne haka muna ɗan yin sa short short inda mutane ba sa gane wannan bayani. Akwai mutane da yawa da suke kallon bidiyoyi na, wasu suna cewa bidiyon ina yin tsayi. To amma ni ba ruwa da tsayi, saboda na wasu da lokacin da zan yi bidiyo in dinga tsaya mutane in koya musu duk abin da ya kamata a ce su koya. Ba bidiyo muka fi damuwa da shi akan fuskanta ba. In dai za mu yi bidiyo a fuskanta shine abin da muka fi so, ba wai sai dole mun yi bidiyo a cewa dole wannan muna da views mutum 10,000 ko mutum 20,000 ko mutum 100,000 da sauransu. Duk wannan ba shine abin da ya fi damu ba. Kawai da mu dai aikin mu mu koyar da kasuwancin ga wanda suke su koya, inda sun koya shikenan. Ina ganin dan bidiyo ya tsayi, duk mutumin da za a ce wannan ya zo koyar kasuwanci, in dai abin ya sa a ransa, to duk tsayin bidiyon nan ko da za a yi sama da awa 5 ko awa 10, to abin nan bai bata masa da bai tsaya kalla, saboda ya san kasuwanci yake koya. Ba muna idan mutane masu wanda ba abin bai shafe su ba, muna yi dan wanda suke da kishin abin yasa za ku ga bidiyon muna sa tsayi. To wannan abin yasa za ku ga wani lokacin, duk lokacin da muka ci za mu program din ake ɗaukar lokaci. Dan Allah dinga mana uzuri da wannan rashin zuwan su akan lokaci ko na sauransu. Ni da ina sane da lokacin da na ce a siya dan kuma aka siya, to insha Allah ina tara bidiyo, ko da an gaba saka, to insha Allah a bayan fage ina tara su da lokaci ya insha Allah mu dinga saka. Dan haka da Allah dinga mun uzuri, a dinga yin haƙuri, a dinga haƙuri Allah da rashin zuwa abu akan lokaci. Ina son dinga inganta muku aikin nan da za a ce ina zo na aikin za a gane me nake nufi. To shi sa za ga kwana biyu da bidiyon sa dan rashin zuwa akan lokaci, amma insha Allah ina tarawa. Saboda haka ba ta bata lokaci ba, mu je zuwa cikin bidiyon namu kai tsaye insha Allah.
Kafin mu je cikin bidiyon gadan-gadan, da Allah ina so ka taɓa mana alamar like ɗin. Sannan idan kai baƙo na sun channel ɗin baka taɓa ta ba sai yau, ka taɓa mana alamar subscribe ɗin. Bayan ka taɓa subscribe, sannan sai ka taɓa ƙararrawar sanarwa, sai ka sa wannan all ɗin. Idan kai haka, duk abin da muka ɗora za a dinga sanar da kai. Nagode, Allah ya saka da alkhairi. Mu je zuwa cikin bidiyon.
Kamar yadda kuke kallo, CM2 yana da card reader drivers guda bakwai. Saboda haka guda huɗu ne masu muhimmanci a cikin wanda suka fi kowane muhimmanci. Don haka su zan fara ɗauka yanzu mun fara installing a cikin su. Saboda haka ga link ɗinsa na saka muku a cikin description. Duk lokacin da kuka wannan CM2 ɗin naku, sai ku sauke wannan drivers. Don haka zan fara install ɗin nasu kamar haka insha Allah. Za mu fara da Alco Micro card reader na farkon nan kenan, sai mu taɓa shi kamar haka. Basu mun yi double click, sai ka zo gun da aka ce da kai setup.exe ɗin nan, kana kallon sa, sai ka yi double click akan sa. Anan zai baka kalmar yes da no a cikin kwamfutar ka, sai ka taɓa kalmar yes, sai ka taɓa kalmar yes a kamar haka. Bacin ka danna, zai wuce da kamar da kuke kallo. Bayan ya kaka nan, sai ka ce da shi next, sai ka taɓa kamar haka. Bayan ka taɓa, sai ka jira shi misali sai kamar da kuke kallo. To bayan ya gama, sai ka taɓa kamar finish, sai ka taɓa kamar haka. Bacin ka taɓa, sai ka tsaya abin kamar haka, ka katse nan gurin kamar haka.
To sai mu tafi zuwa ga drivers na biyar kai tsaye, sai mu taba kamar haka, sai ne double click akan sa. Wannan shi drivers na biyar, sai mu taba kamar haka. Akwai wanda su da kai 32 bit, akwai wanda su da kai 64x 32 ɗin, suka taba shi kamar haka. Bayan ka taba, suka taba wanda aka ce OmniKey ɗin, suka taba wannan SD ɗin, suka taba shi kamar haka. Bayan ka taba, ya sace kamar yadda kallo, zai baka kamar yes da no a cikin kwamfutar ka. To sai ka taba kamar yes, saboda muna aikin editing ne, sai ka taba kamar haka. Bayan ya gama, zai watsa maka kamar haka, sai ka taba kamar next, sai ka taba kamar haka, sai ka taba daga kai accept ɗin, sai ka taba shi kamar haka, sai ka taba kamar next, sai ka taba install, sai ka taba kama finish misali, sai ka taba kamar haka. To bacin mun gama da wannan, sai mu katse shi kamar haka, sai mu yanke kamar haka. Sai mu je ga drivers na biyar, sai mu taba shi kamar haka mai double click, sai mu taba kamar haka misali, sai mu taba shi kamar haka. Bayan mun taba, sai mu zo sai mu taba kamar double click akan sa, sai mu taba kamar haka. Bacin mun taba, zai ba mu kamar yes da no, sai mu taba kamar yes. Sai mu zo gunda ya ce da mu next ɗin nan, sai mu taba kamar next kamar haka. Bacin mun taba kamar next, sai mu taba kamar finish. Kun ga mun gama da shi, sai mu zo sai mu katse kamar haka. Sai mu je ga driver na ƙarshe, sai mu taba shi kamar haka, sai mu double click a cikin sa, sai mu taba kamar haka. Bacin mun taba, sai mu zo da mu setup.exe ɗin nan, sai mu taba shi kamar haka. Bayan mun taba, zai ba mu kamar yes da no, sai mu taba kamar yes, sai mu taba kamar haka. Bacin ka taba, ya sace kamar da kake kallon, sai ka jira shi ya sace kamar da kake kallon sa, sai ka taba kamar accept ɗin nan, sai ka taba shi kamar haka. Misali, sai ka zo da kai accept ɗin nan, sai ka taba kamar haka, sai ka zo ka taba kamar next, sai mu taba ta kamar haka, sai mu taba kamar next, sai mu taba, zai ba mu, sai mu ce kamar finish, sai mu taba kamar haka. To alhamdulillah rabbil alamina, yanzu ka haka ka gama install na CM2 card reader drivers kenan. Ka sani idan baka install na wannan drivers ba, gaskiya CM2 ɗinka za ga ba ko da lokaci za ga yana sauran hawa kan kwamfuta ba, sai ka dinga samun lokaci kana sa a lokaci sannan za ga yana hawa. Saboda haka idan aka ci baka sa wannan abu ba, ka san a jikinsa yana da danjoji guda biyu, akwai ja, akwai koriya. To sai dai kawai yana baka iya wannan iya jar danja kadai, bai dinga baka koriya ba. To kaga idan bai baka koriya ba, alamar cewa kenan ba ko da yaushe yake hawa kan kwamfutar taka ba. To amma ka sa na abubuwa, to za ga ko da yaushe yana hawa successful insha Allah. Before mu je ga install na CM2 setup kenan, wato kayan aikin sa na flashing kenan, abin da shafi MTK da sauran SPD da sauransu. To ya kamata in baku wata sanarwa. Za ku ga a video na farko na ce wannan Windows 8 ya fi kowane window daɗin flashing. To saboda haka na bidiyon ne wancan lokacin, saboda Windows 8 shine wannan Windows ɗin da ya fi kowane daɗin aiki a wancan lokacin. To kun san ko da lokaci ita duniya ana samun ci gaba. To ya kamata a ce za ka yi aiki na wannan CM2 kenan, akalla ba ƙasar ba ce ka yi install na Windows 10 32 bit. Saboda haka ya kamata a ce kana da Windows 10 32 bit, saboda za ka fi samun aikin ne maka successful, ba kamar kowane irin Windows ba. Saboda haka Windows 10 ya fi daɗin aiki a CM2. Saboda haka za mu je mu fara aikin namu kai tsaye insha Allah. Kamar yadda kuke kallo, waɗannan shine setup ɗinmu na CM2 kenan. To saboda haka wannan na farkon da kuke ganin sa shi ake kira Infinity Box install CM2 MT2 boot pack kenan. To wannan shi ake kira boot pack. Kusan duk wani wannan DA da sauran abubuwa da manyan wayoyi kunsa, to shi ina cikin wannan boot pack na MT2. Saboda haka za ka ga kala biyu ne, akwai MT2, akwai kuma boot pack. To wannan boot pack din shine mai driver din, sai mu taba shi kamar haka, shi zan fara da kansa.
To wannan da haka wannan setup din ya fi kowanne muhimmanci a cikin CM2. Saboda haka shi zan fara seta kamar haka. Yanzu za mu taɓa double click kamar haka. Bayan mun taɓa, kamar da muka sa password ɗin mu shine 1234567 8, shine password ɗin mu. To sai mu taɓa kamar OK, sai mu taɓa kamar haka. Bayan mun taɓa kamar OK, zai buɗe maka folder kamar da kuke kallo kamar haka ɗin nan. To ga an ce Infinity Box install ɗin, sai ka taɓa shi kamar haka. Bayan ka taɓa, sai ka taɓa kamar continue to open, sai ka taɓa kamar haka. Bayan ka taɓa, to akalla ba gasar ba zai kamar sakan 30 haka zuwa minti 1 ina searching ɗin. To sai ka jira shi ya gama insha Allah. Bayan ya searching, zai watso maka user account control, sai mu taɓa kamar yes, sai mu taɓa kamar haka. Bayan mun taɓa, gashi ina verifying installer kamar da kuke kallo. To ga guya ce da kai "I accept the terms of the license agreement" ɗin kamar haka, suka taɓa shi kamar haka, suka taɓa kamar next. Bayan ka taɓa, suka taɓa kamar next again. Bayan ka taɓa, suka taɓa kamar install, suka taɓa kamar haka.
Alhamdulillah rabbil alamin, yanzu gashi gama installing. Suka taba gurin da aka ce daga close ɗin nan, suka taba kamar close kamar haka, suka taba kamar haka.
To wannan shine boot pack ɗinsa kenan. Wannan shine setup ɗin. Wannan shine boot pack na CM2 kenan, na MTK, abin da shafi ɓangaren MTK. To wannan shine MT2 ɗin. Ku kula, akwai MT2 ɗin guda biyu ne. Wannan shine MT2, shine boot na CM2 kenan gabaki ɗayansa. Wannan shine MT2 version 2.35 ɗin nan kuna kallon sa. To wannan shine asalin setup ɗin. Sai ka taɓa shi da baki kamar haka. Kamar yadda muka saba, za mu sa password ɗinmu 1234567 8, sai mu taɓa kamar haka, sai mu taɓa kamar OK. Bayan ya buɗe mana, za ku an ce da ku Infinity install CM2 M2 ɗin nan, suka taɓa kamar haka. Bacin ka taɓa shi, sai ka taɓa continue to open, sai ka taɓa kamar haka. To akalla ba ƙasar bai samu sakan 10 zuwa 15 yana wannan searching ɗin, sai ka jira shi kamar da kake kallo. Bayan ya gama searching, zai nuna maka user account control, sai ka taɓa kai, ka taɓa kamar yes kamar haka. Bayan ka taɓa, To ya ce da kai, wanda ya ce da kai "I accept the terms of the license agreement" ɗin, suka taɓa shi kamar haka. Sai mu taɓa kamar next, sai mu taɓa kamar haka, sai mu taɓa kamar next, sai mu taɓa kamar install. Kamar da muke kallo, wannan shine boot na ɓangaren MTK da nake magana akai, wato abin da shafi irin daga abin da kama irin daga Infinix Spark 7, Spark 8 da sauransu, wannan Infinix Note 8 da sauran duk irin wayoyi haka manya-manya da ake yi na yanzu. To yanzu gashi ya ce da kai ba shi tsama hagu kamar haka, sai ka taɓa kamar next kamar haka. Bayan ka taɓa, sai ka ce da shi "I accept the agreement" ɗin, suka taɓa kamar haka, suka taɓa kamar next, suka taɓa kamar haka. Gashi wannan, suka ce da shi next, suka taɓa kamar haka, suka taɓa kamar next again dai, suka taɓa kamar next kamar haka. Bayan ka taɓa, suka taɓa kamar install, suka taɓa kamar haka. Bayan mun yi back, sai mu sa kama close, sai mu taɓa kamar haka. Yanzu mun gama da CM2 MT2 kenan na manya-manyan wayoyi, sai kuma zo CM2 MTK.
Wannan shi ake kira wannan CM2 MTK kenan. Akwai bambanci tsakanin CM2 MTK da CM2 MT2. Wato CM2 MTK shine ke aikin ƙananan wayoyi irin su Gwanja, irin su 2160 da sauran dai manyan ƙananan wayoyi na keypad MTK. Saboda haka shi kuma SP2 shine yake aiki a manya-manyan Android. Saboda haka za mu fara setup ɗinsa kamar haka.
Sai mu zo gunda aka ce wannan install CM2 MTK ɗin nan, sai mu double click akan sa, sai mu taba kamar haka. To anan zai tambaye mu password ɗin kamar da ya saba, sai mu ce 1 2 3 4 5 6 7 8, sai mu taba kamar haka, sai mu taba kamar OK, sai mu taba kamar haka. Bayan mun taba, zai buɗe mana fuska kamar da kuke kallo, sai mu taba install kamar haka, kamar da muka saba. Bayan mun taba, sai mu taba kamar yes kamar da kuke kallo, sai mu taba kamar haka. Bayan mun taba, ya ce "I accept the terms of the license agreement", sai mu taba kamar haka, sai mu taba kamar next, sai mu taba kamar next, sai mu taba kamar install. To alhamdulillah rabbil alamina, gashi wannan din ya gama shiga, sai mu taba kamar close, sai mu taba kamar haka. To kun ga yanzu misali mun gama da, gashi mun sami wannan CM2 M2 MT2, gashi kuma sami CM2 MTK. To saboda haka sai mu fita kamar haka, sai mu katse wannan. To sai mu zo ɓangaren, mun gama da MTK, mun gama da MT2, sai mu zo wanda aka ce da kuma CM2 Qualcomm ɗin, sai mu taba kamar haka. Bayan mun taba, sai mu taba password ɗin mu kamar da muka saba, 1 2 3 4 5 6 7 8, ga nan mun sa, sai mu taba kamar OK, sai mu taba kamar haka. Bayan mun taba, sai mu zo wanda aka ce da mu Infinity Box install CM2 Qualcomm, sai mu taba kamar haka. Bayan mun taba, sai mu taba kamar continue. Bayan mun taba, ya ce da mu "Accept the terms of the license agreement", sai mu taba kamar haka, sai mu taba kamar next, sai mu taba kamar next, sai mu taba kamar install kamar yadda muka saba. Yau to alhamdulillah rabbil alamin, CM2 Qualcomm ya gama hawa, sai mu zo sai muka je kamar haka, sai mu taba kamar close. Kun ga mun sami CM2 Qualcomm, gashi kuna kallon sa, CM2 Qualcomm kuna kallo, gashi nan mun same shi a kwamfuta. To sai mu zo sai mu taba baya, sai mu fito kamar haka. Bayan mu fito, sai mu taba CM2 RDA, sai mu taba kamar haka, sai mu dubi kira akan sa. Bayan mun taba, kamar yadda muka saba, za mu sa password ɗinmu 1 2 3 4 5 6 7 8, sai mu sa kamar haka, sai mu taba kamar OK. Bayan mun taba kamar OK, sai mu zo na mu install wannan Infinity Box install CM2 ɗin, sai mu taba RDA kamar haka. Bayan mun taba, sai mu taba kamar yes, sai mu taba kamar accept the terms of the license agreement, sai mu taba kamar next, sai mu taba kamar next, sai mu taba kamar install, sai mu taba kamar haka. Bayan mun taba, to CM2 RDA ya gama hawa, sai mu zama sai mu back kamar haka, sai mu back, sai mu zo sai mu close kamar haka, sai mu katse wannan, sai mu taba CM2 wannan RKT. Ko bacin mun taba, sai mu taba 1 2 3 4 5 6 7 8, shi ma sai mu taba kamar OK. Bayan mun taba, sai mu taba kamar install. Sai mu taba kamar yes, sai mu taba I accept the terms of the license agreement, sai mu taba kamar haka, sai mu taba kamar next, sai mu taba kamar next, sai mu taba kamar install. To alhamdulillah rabbil alamin, mun gama sa kama wannan MT, wannan CM2 RKT, sai mu back kamar haka, sai mu kama close, sai mu taba kamar haka, sai mu koma baya, sai mu zo da ce da mu wannan install CM2 wannan SCR misali, sai mu taba kama 1 2 3 4 5 6 7 8 kamar da muka saba, sai mu taba kama OK. Za mu zo muku bayani akan abin da ake nufi da RKT da kuma abin da ake nufi da SCR insha Allah. Yanzu muna kan install ne, tunda shi ma bakon abu ne a gunku, sai mu taba kama yes.
Shi ma dai wannan CM2 SCR aikin manyan aikin Android yake yi. To amma irin Android ɗin da za a ce sun ba keypad amma ba su kai irin manya-manyan Android ɗin ba, da za a ce su ba keypad ne sosai ba kuma su ba Android ne sosai ba, to shine ake aikin SCR da su.
Sai mu taɓa kama accept the terms and the license agreement, sai mu taɓa kama next, sai mu taɓa kama next, sai mu taɓa kama install. Bacin ya gama, sai mu taɓa close, sai mu taɓa kama close anan ma, sai mu zo sai mu kulle folder mu kamar haka. To.
Sai mu zo wanda aka ce da mu CM2 SP2. Ku sani SP2 ɗin wannan kala uku ne shi ma. Wannan CM2 SP2, wannan yana nufin SPD kenan. To amma kuma shi ma na manya-manyan wayoyi ne kamar irin su Spark 7. Kun ga Spark 7 ita ma, kun ga ita ma SPD ce. To saboda haka wannan shine wannan daga cikin su irin ire-iren wannan wayoyi manya-manya, za ka ga su yansu manya-manyan wayoyi da ake yi ɓangaren abin da shafi Itel da sauransu. To manya-manyan irin SPD ɗin nan, to wannan shine boot ɗin su, wannan kuma shine setup ɗinsa. Saboda haka wannan shine boot ɗin, sai mu taɓa shi kamar haka mai duba kira kansa, sai mu sa password ɗinmu 1234567H, sai mu taɓa kamar haka, sai mu taɓa kamar OK. Bayan mun taɓa, sai mu taɓa kamar install, sai mu taɓa kamar continue to open, sai mu taɓa kamar haka. To bayan gama searching zai user control, account control, sai mu taɓa kamar yes, sai mu taɓa kamar haka. Bayan mun taɓa, to zai tambaye mu, sai mu ce "I accept the terms of the license agreement", sai mu taɓa kamar haka, sai mu taɓa kamar next, sai mu taɓa kamar haka, mu taɓa kamar install. To akalla ba ƙasar ba shi ma zai iya yanka minti, idan kwamfuta ka tana da sauri zai iya yanka minti 2 kafin ya gama, in kuma ba ta da sauri zai iya yanka minti 5 ina install ɗin nan. To saboda haka sai ka bar shi ya install ɗin, bacin ya gama sai mu zo mu ci gaba da aikin nan. Yanzu gashi dai yana install ɗin, muna kallon sa, za mu jira shi ya gama Allah yadda. To yanzu alhamdulillah bai alamina ya gama hawa. Yanzu misali da kuna kallo, sai mu back kamar haka. Bacin mun taɓa back, sai mu taɓa kamar close, sai mu taɓa kamar haka. To yanzu haka boot pack na SPD ya gama hawa. To sai mu zo ɓangaren gace da mu wannan CM2 SP2, kuna kallon sa. To CM2 SP2 wancan boot pack ɗinsa ne, abubuwan da suka ƙunshi kayan aikin sa. Wannan kuma shine asalin setup ɗin, sai mu taɓa kamar haka. Bacin mun taɓa, sai mu sa password ɗin da muka saba, sai mu sa 1234567 8, sai mu taɓa kamar haka, sai mu taɓa kamar OK. Bayan mun taɓa, sai mu zauna da mu install box ɗin nan, sai mu taɓa kamar haka. Bacin mun taɓa, to a nan gun zai ɗan yi searching. Bacin ya gama zai ce daga user account control, sai ka taɓa kama yes, saboda muna aiki ne sai za ku ga duhu, sai mu taɓa kama yes kamar haka. Bacin mun taɓa, sai mu zo gun da aka ce da "I accept the terms of the license agreement", sai mu taɓa kamar haka, sai mu taɓa kama next, sai mu taɓa kama next, sai mu taɓa kama install. Bayan mun taɓa, shi ma akalla ƙasar ba zai iya kamar minti 2 ina installing. Idan ko kwamfuta ka ba sauri zai iya kamar minti 5 ina installing. Saboda haka yanzu gashi muna installing ɗin, sai mu jira shi ya gama. To alhamdulillah bi alamina, yanzu gashi SP2 ɗin ya gama hawa, sai mu close, sai mu taɓa kama close kamar haka. Kun ga ɗazu mun sami, yanzu muna da SP2. Ɗazu kaga mun sami wannan, gashi mun sami SCR, mun sami RKT, mun sami RDA, mun sami Qualcomm, mun sami wannan CM2 MTK, mun sami MTQ, wannan MTK MT2, gashi mun samu, gashi kuma yanzu mun sami SP2. To wannan ɓangaren SP2 shi kuma shi na manya-manyan wayoyi kamar irin su Spark 7 da sauransu, da irin su Itel P33, Itel da sauransu, da irin dai wannan A56 da sauransu, da irin Itel nan da ake yayi manya-manyan nan da ake yayin su na yanzu. To wannan shine boot pack ɗinsa. Saboda haka yanzu wannan shine setup ɗinsa da ake aikin sa a cikin nan gurin. Bacin mun gama da SP2, sai mu dawo aka ce da mu wannan CM2 SPD ɗin, sai mu taɓa shi kamar haka. To bacin mun taɓa, sai mu zo sai mu sa password ɗin mu 1234567 8, sai mu taɓa kamar haka, sai mu taɓa kamar OK, sai mu taɓa kamar haka. Bayan mun taɓa, sai mu zo gunda aka ce da mu Infinity Box install CM2 SPD, sai mu taɓa kamar haka. Bayan mun taɓa, to zai nuna mana user account control, saboda muna aiki ne, sai mu ce da shi kamar yes, sai mu taɓa kamar haka. Bacin mun taɓa, anan zai tambaye mu, zai ce "Accept the terms of the license agreement", sai mu taɓa kamar haka, sai mu taɓa kamar next, sai mu taɓa kamar next, sai mu taɓa kamar install. Bayan mun taɓa, shi ma zai iya kamar wannan sakan 30 zuwa minti 1 ina install. Idan kwamfuta ka tana sauri, sakan 30 zai iya gama maka, in kuma ta da sauri zai iya maka kamar minti 1 kafin ya gama. To saboda haka yanzu gashi mun gama installing, sai mu koma back kamar haka, sai mu kulle shi kamar haka, sai mu taɓa kamar close, sai mu kulle kamar haka, sai mu zo daga baya sai mu taɓa kamar cancel, sai mu taɓa kamar haka, sai mu zo wanda aka ce da mu wannan.
Na manta ban yi muku bayani ba, shi wannan CM2 SPD da muka install ɗinsa yanzu, to shi amfanin sa shine ke yin flashing na wannan SPD keypad kenan, kanin wannan Itel SPD. Duk wani SPD da ake yin su ƙananan babu wanda baya, inda SPD ce, kowace irin Itel da abin da shafi ƙananan keypad, da inda keypad ce da yawa kuma wasu iri ce, to ina yin wannan SPD. Saboda haka ina ga akalla ga ba ina yin wayoyi akalla ga ba sun kai guda 800 da wani amma wannan inda suka nuna a cikin website ɗin nasu. To saboda haka za mu je ga install na gaba.
Infinity Box Data Explorer, sai mu taba kamar haka. Shi ma za mu muku bayanin sa daga baya. Sai mu taba kalmar 1 2 3 4 5 6 7 8, sai mu taba kamar haka, sai mu taba kama OK, sai mu taba kama Infinity Box Install Data Explorer, sai mu taba kamar haka wanda ke kallo, sai mu taba kama yes, sai mu taba install wannan, sai mu taba next kamar haka, sai mu taba next, sai mu taba install. To alhamdulillah, zaka yanzu Infinity din ya gama hawa, Data Explorer ta gama hawa. Sai mu taba, sai mu koma back kamar haka, sai mu kama close, sai mu taba kamar haka, sai mu taba kama cancel, sai mu taba kamar haka kenan.
To saboda haka sai mu zo guna ce da mu wannan LGS ɗin kamar yadda kuke kallo, sai mu taba shi kamar haka, ɓangaren LG kenan. Sai mu taba password ɗin mu 1234567 8, sai mu taba kamar haka, sai mu taba kamar OK. Bayan mun taba, zai watsa mana fuskar CM2 ɗin kamar haka, sai mu taba install, sai mu taba kamar haka. Bayan mun taba, sai mu taba kamar yes, sai mu taba kamar haka. To anan sai mu taba kamar accept the terms of the license agreement, sai mu taba kamar haka, sai mu taba kamar next, sai mu taba kamar next, sai mu taba kamar install. To yanzu mun gama install na ɓangaren abin da shafi CM2 LG, sai mu kuma baya kamar haka, sai mu taba kamar close, sai mu taba kamar close kamar haka, sai mu kulle, sai mu taba kamar cancel. To sai mu zo gwanda aka ce da mu wannan install pin out ɗin nan. Za mu bayani akan pin out. Shi ma pin out gaskiya abu ne mai zurfin gaske.
Za mu tsallake darasi na wannan CM2 pin out saboda shi ma ilimi ne gaskiya mai zaman kansa, kuma gaskiya idan an tashi install ɗinsa yana nauyi akan desktop, saboda in ka install ɗinsa a yanzu haka, to zai iya cika maka ɓangaren local disk ɗinka, tunda ce computer za ta dinga nauyi kuma alhalin ba aiki ka tashi da shi ba. Saboda haka pin out wani ilimi ne wanda za a ce kamar wannan test point kenan da za mu ce, wanda za a ce wata wacce za ka yi aikin ta, ita ba ta da kamata tsibirin ta kamata aiki ba. To dole ita sai dai ka buɗe cikin ta, ka haɗa wasu hanyoyi, sannan wannan kaɗuwa ta an kwamfuta ta aiki. Saboda haka gaskiya dai shine mai zaman kansa. Da haka tunda ko yanzu a yanzu masu koyo ne, in lokacin aiki ya zo a kansa ma install ɗinsa. Saboda haka za mu yi skipping ɗinsa, za mu sai ba mu install ɗinsa ba, sai a darasa masu zuwa lokacin amfani sai tashi zai magana akan insha Allah.
Gama, sai mu zo guna ga da wannan Infinity Box install update, sai mu taba kamar haka. Shi wannan updating box ɗinka ne idan lokaci yayi, sai mu taba 1 2 3 4 5 6 7 8, sai mu taba kamar haka, sai mu taba kamar OK kamar haka, sai mu taba kamar install Infinity Box, sai mu taba kamar haka. Bayan mun taba, sai mu ce kamar yes, sai mu taba kamar haka, sai mu zabi kamar I accept the term of the license agreement, sai mu taba kamar haka, sai mu taba kamar next, sai mu sa next, sai mu taba kamar install. To alhamdulillah bi alamin, gashi na gama installing, sai mu taba kamar cancel kamar haka. Kaga shi ma gashi nan, shi ma ya zo kan desktop din mu. Sai mu taba kamar close kamar haka, sai mu taba kamar cancel, sai mu kulle kamar haka. Sai mu zo aka ce da wannan Infinity Box update CM2 MTK, sai mu taba kamar haka, sai mu taba kamar install kamar haka, shi ma sai mu taba kamar yes, sai mu taba kamar accept the terms of the license agreement, sai mu taba kamar next. Shi ma yanzu ya gama, sai mu kulle kamar haka. Bayan mun kulle, sai mu koma baya, sai mu kama close kamar haka, sai mu taba kama cancel, sai mu taba kamar haka. Sai mu zo gunda aka ce da mu wannan USB device view ɗin nan, sai mu taba kamar haka. To shi ma wannan abu ne shi ma mai amfani wanda za a gane cewa wani irin device ne sauka a kwamfuta ka, sai mu taba kamar haka. Kuna kallo ko? To shi wannan ana gane cewa wani irin drivers ne sauka a kwamfuta ka. Shi ma za mu zo, shi ma za mu same shi ma, za mu zo mu duduba, mu koya muku yadda ake aiki da shi insha Allah.
To alhamdulillah rabbil alamina, wannan shine ƙarshen darasin mu na yau kenan na game da abin da ya shafi setup na CM2. Idan muka haka, yanzu abin da ya rage mana shine mu fara ɗora ayyuka, mu fara aiki. To saboda haka Allah, wannan shine bidiyo taƙaice. Da Allah a dinga haƙuri da rashin zuwan darasin CM2 akan lokaci. Gaskiya aiki ne mai wahala wanda ban san haka wahala take ba sai na tara abin. Kun ga dai wannan aikin dai gashin da na dai iya bakin ƙoƙari nan da za a gane. To amma insha Allah ina tunanin da an kalla dan za a gane me nake nufi, za a gane ko da mutum ya siya nasa zai iya install din ba tare da ya sha wahala ba. Amma dai wannan na iya bakin ƙoƙari ne. Wannan bidiyon akalla sai da bana kawai kwana 3 ina gyara shi before a ce na dora shi. Na yi wajen kwana 3 ina gyara bidiyon da za a ce wannan sai na gyara shi, na tace shi ne kaza, sannan zan dora shi. Saboda haka Allah abin iya ɗaukar lokaci kafin mu kawo zuwa gare ku. Dan Allah dinga mana uzuri an ga bai zo akan lokaci ba, a daina yawan yin magana, saboda yin magana dai ba laifi ba ne. To amma kuma gaskiya haka aga Allah ana ina ganin kamar ana sa gawa ne, ba dan jin daɗin magana da ake akai. Saboda da Allah dinga mana uzuri. Kuma dai kun gani dai kujiyo ne gashi na kun gani, ko ga iyakar da mutum zai yi zai tabbatar da cewa gaskiya aikin jan aiki ne ba ƙaramin aiki ba ne. To yanzu mun yi magana mana game da abin da ake saita bantar, kuma a ce mu zo ga abin da ake yanda ake aikin da sauransu, wanda sai mun fara ɗauka waya tana cikin matsala, sannan mu zo mu ɗauki aiki daga baya, kuma mu zo mu ɗauka bacin mun gyara ta, mu zo mu yi sauran abubuwa da kuskure mu da za a ce wannan aka zuwa gare ku. Saboda haka to wannan shine ƙarshen bidiyon namu na abin da shafi inda ake install na shi dongle na CM2 kenan. Abin da ya rage mana kawai shine fara aiki. Amma kafin fara aikin, da Allah ina neman shawara gare ku, saboda kowa dai duk mutum da ke koyar flash a cikin channel ya san dai ma ɗauko abu tun daga tushe ne. To saboda haka muna so zan fara da CM2. Yanzu haka yana da bidiyo guda bakwai wanda na yi shi na CM2 a ƙasa. Ina so da Allah shawarce ku, kuna ganin mu fara kama manyan wayoyi ne kai tsaye, ko kuma dai kuma mu fara shi daga tushe kamar yadda muka faro na Miracle Thunder Edition? Ni dai ana ra'ayin na ganin gaskiya a faro daga farko, saboda idan aka fara daga farko mutum zai fi gane cewa shi mai CM2 ɗin me abin da ya kunsa, sannan kuma yanayin wannan farkon sa yake da kuma har zuwa mutum inda zai kware.
In kuma kun ga kuna gaggawa, za mu fara da manya-manyan wayoyi, mu fara daga sama, to shikenan. Amma dai gaskiya ina tunanin dai ya kamata a ce mu fara ta tushen sa, tunda a ce mu faro daga farko, wanda za a ce mutum ya gane shi me ya kunsa kowane wani gida, da SCR da SPD da su sauran RKT ɗin da sauran SPD da Qualcomm, kowanne a ce mutum ya san amfanin sa, ya san irin wayoyin da aka masa zai dora. In ko kuna ganin kawai za mu tafi kai tsaye ne ga aikin Easy Buy da kuma aikin FRP, to shikenan. Amma ina jin da ra'ayinku. Gashi dai mun dai gama da wannan da setup, yanzu abin da ya rage mana kuma fara dora aiki. To ina so in fara jin wani irin aiki zan fara dora, shine abin da ke son ji ra'ayoyinku. Wanda suka mutane suka fi yawa, to za mu fara ta kansu, za mu fara da darasin su. Amma ni dai a ra'ayina ina ganin fara daga farko din zai fi. Shi nake ganin ra'ayina fi kwanciya, saboda duk abin da ka cika fara daga background a cikin da ilimi akan sa, to gaskiya zaka fi samun kwanciyar hankali a kai. Na gode, Allah ya saka da kai, sai na ga ra'ayoyinku.
Kada ku manta, dan Allah ku danna mana alamar like, domin danna alamar like ɗin nan yana sa mana jin daɗi. Idan ka danna mana alamar like, hakan ya nuna cewa kuna jin daɗin bidiyon da muke yi. Kaga wannan zai ba mu ƙwarin gwiwa ko da yaushe mu dinga jin daɗi mu ne muku. Dan Allah danna mana alamar like ɗin nan, muna jin daɗin ta sosai. Na gode, Allah ya saka da alkhairi.